Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyon namu na wato basic of forex trading, ko in ce yanda za ka koyi ilimin trading. So a last bidiyon mu na biyu da muka yi, muna dai a cikin basic of forex trading. Kamar yadda na yi muku bayani a cikin abubuwan nan, za mu koyar akan basic of forex trading, za mu koyar akan technical analysis, sannan za mu dawo akan fundamental analysis, sannan kuma za mu yi price action strategy. Sai dai for now SME strategy da ICT strategy, su wannan su ma kusan in ce course ne masu zaman kansu. So just like su ma dai za mu yi su daban. So sai kuma risk management, za mu tsallake wa'innan, maybe kuma mu tafi da su akan saiti, za mu iya kuma zuwa nan mu je risk management. So that abin da suka fi zama muhim ka sani a ilimin forex kenan. So har yanzu muna akan basic of forex trading. So sunana Abbalu NBC, barkanmu da warhaka. So okay, last week abin da muka yi, mun yi bayani akan me ake kira da wato MT5, MT4. So MetaTrader 5 kenan da kuma MetaTrader 4, da kuma abin da ake ce ma Exness da kuma TradingView da investing.com, inda na ce muku Exness ita ce ake kira da broker, wanda na yi muku kwatancen yanda za ka yi connecting ɗin broker ka da wato MetaTrader 5, har muka yi connecting da MetaTrader 4, so amma dai da 5 ɗin. Okay, so sai kuma na yi amfani da TradingView, wanda na nuna muku cewa TradingView shine za ka yi technical analysis. Okay, so sai the next shine investing.com. Investing.com wani guri ne da za ka iya ganin news ɗinka, ma'ana za ka iya ganin ya market take tafiya, so wani irin news ne zai shiga a cikinta. Okay, so for now za mu yi magana ne akan wato wa'innan abubuwa guda huɗu. So na farko za mu yi magana akan baby pips da kuma forex factory. So wa'innan baby pips ɗin da kuma forex trading, kowane daga cikinsu za a iya yin bidiyo mai zaman kanshi naya, sai dai kuma ina so zan muku abin ne in short. Okay, so wannan baby pip ɗin ita ce ake kira da su da ita wannan forex factory ɗin, su ma suna under abun risk management ne. So pips yanayin kuɗinka yanda za ka samu ko kuma yanda za ka rasa ne adadi, ya danganta daga wane lot size kake haka. So wane lot size ka saita abinka, hakan zai baka damar da za ka iya samun pips haka. So a nan za ka saita risk ɗinka, yanda risk ɗinka zai kasance. Okay, wannan kenan. Sai wannan forex factory ɗin shi ma like investing.com ne, zai nuna maka yadda za ka fara, wato yanda za ka ga yanda news suke fita, ma'ana a cikin kasuwa yanda kasuwa za ta tafi ko kuma yanda news ya fita. Okay, a kai. Okay, so wa'innan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci a kai. Wannan pips ɗin za mu zo bidiyo a kan shi, sai dai shi bidiyo a kan shi, kamar yadda kuka sani cewa sai ya shafi fannin abin da ake kira da technical analysis. Saboda technical analysis za ka fidda wato za ka saita wannan pips ɗin. So wanda za ka gane cewa yanayin asarar da za ka iya ɗauka da kuma wato profit ɗin da za ka iya ɗauka. Okay, ya danganta wane irin lot kake buƙata, lot size kake buƙata, ya danganta, akwai standard lot, akwai. So bari mu je kansu baki ɗaya. Okay, so kamar yadda kuke gani nan guraren trading term ɗin nan shine akwai long and short. Wa'innan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci ku san su suma. Sannan akwai leverage, margin da kuma lot size da kuma pip. So wa'innan abubuwa ne wa'inda ya kamata ka san su in dai za ka koyi trading. Shi yasa na ce muku bari in yo da ku direct nan guraren. So okay, kafin mu je kansu mu yi bidiyo a kansu, ko in ce mu yi bayani a kansu, ya kamata ku san shi kanshi ilimin trading ɗin, su waye ke yin trading, wane irin mutane ne ke yin trading. Okay, so kamar yadda kuke gani na a gurin forex market players, so za ku ga ga central bank, government da kuma investment cooperator da kuma business worldwide da kuma retail traders. Okay, idan aka ce central bank, kamar in ce muku irin bankuna haka. So kusan in ce muku forex trading yana da alaƙa, yana da bambanci da abin da ake kira da Ya zan muku bayani? Forex trading yana da bambanci da cryptocurrency. So ko ta nan guraren ya bambanta. Idan kuka lura cewa shi cryptocurrency ya kasance kusan, ya zan ce, ya kasance blockchain technology ne, blockchain ne. So shi ko da yaushe ba mai control ɗin shi, ya danganta kawai blockchain ne shi, ko da yaushe yana active ne abubuwa, coin coin suna abun nan ne ko da yaushe, okay. So shi kuma forex trading yana alaƙa ne da kusan banki. In kuka lura, shi yasa ake cewa Asabar da Lahadi weekend, so ba a trading sai ranar da aka yi abun nan. Daga Monday ne a cikin kwana 5 za ka iya yin trading 24 hours gabaki ɗayansu. So za ka iya trading gabaki ɗaya. Okay, so me yasa aka ce hakan? Saboda banki kusan abun na tafiya da bankuna ne, yanayin banki yanda suke abun nan, saboda bankuna suna trading ɗin forex. So duk wani kuɗi da aka ji an ce za a yi maka exchanging misali a cikin kasuwa ko a cikin, ya zan muku bayani, ko a cikin bankin ka haka ka ranta kuɗi ko za a shiga business da su, so forex za a shiga da su. Ba lallai ba ne a shiga wani abu wanda ya wuce forex gaskiya, saboda shi ne kasuwancin su. Okay, sai abu na biyu akwai government. So government, gwamnati kenan, gwamnati tana shiga trading na forex trading domin su ma su fara abun nan samun income ta yanda ko da yaushe kuɗi za su riƙa shigowa a ciki. Su ma suna trading kenan, suna ɗaya daga cikin market players, government kenan. Sai kuma investing corporation, investment. Idan aka ce investment, ma'ana kamar in ce wasu ‘yan bankuna haka dai, amma ba bankuna ba, irin wurin exchanging haka, masu exchanging ɗin kuɗi haka. Misali ka dawo daga wata ƙasar za ka je wasu ma exchanging, amma ba sai banki ba. Za ka je wani guri ne inda ake exchanging ɗin kuɗi haka. So sai kai canjin, dama akwai branch branch da ake zuwa a exchanging ɗin dollar to naira ko dollar to wani dai currency da kake so. So su ake ce ma investment cooperative kenan. Sai kuma business worldwide, su ne masu saye, ka shiga ciki, na shiga ciki, mun shiga ciki, su ma sun shiga ciki. Idan aka ce business worldwide, ma'ana irin masu siyayya online kenan, za su iya online haka, business online haka. So su ma suna yin exchanging currency haka. Misali in za su je su yi wani business a wata ƙasar haka, za su yi canza kuɗaɗe, su je can su yi siyayyar su, su dawo nan kuma su juya kuɗin da nairarsu ta nan da kuɗinsu na nan, ma'ana kenan. Okay, sai kuma idan aka ce retail traders, hakan na nufin mu kenan, ni da kai masu son da kuma ku beginners masu son su koyi ilimin trading. Kuna ɗaya daga cikin waɗannan wato retail traders ɗin kenan, wannan retail traders ɗin. So duk kuna ɗaya daga ciki, ni ma ina ciki, kuma kuna ciki, duk wani irin da muke ciki duk muna a cikin retail traders. Okay, sai abu na biyu da na ce muku a bayani zan muku bayani a kan shi, shine akwai lot size haka, long abun nan, long and short, da kuma leverage, margin, da kuma pip lot size. Okay, wanda ga bidiyoyi nan gabaki ɗaya zan muku bayani a kansu. Sai dai abin da nake so ku gane a cikin ilimin trading da kuke gani, shi ilimin trading faɗi gare, musamman ma irin forex trading. So duk wani abu da kake ganin za mu iya yi, za ka iya zuwa ka haɗu da abin da kuma ya fi wannan wanda muke yi. Sai dai muna ƙoƙarin iya bakin ƙoƙarinmu a kan mu ga mun faranta muku kuma mun nuna muku yanda abun nan ɗin yake. So okay, kamar yadda na yi muku bayani a baya cewa broker suna ba da aron kuɗi. So kamar haka ne abin yake. Kun gane? Let's assume mu shiga cikin wato Exness ɗinmu, ina take? Okay, Exness ɗinmu. So cikin Exness ɗinmu, idan muka shiga cikin Exness ɗinmu za mu iya neman wannan. Okay, idan muka shiga cikin Exness ɗinmu da niyyar misali yin wannan, ya zan muku bayani kenan. Idan muka shiga cikin Exness ɗinmu za ku ga za mu saita lot size na wasu abubuwa. Misali akwai standard lot, akwai kuma mini lot, kuma akwai nano lot, akwai kuma micro lot. Okay, so kamar yadda na yi muku bayani a kansu, to kamar haka ne. Kamar yadda na yi muku bayani a kan su ma haka ne. To a nan za ka ari kuɗin broker, misali za ka saka $100 sai ka nemi $10,000 a ciki. Hakan na yiwuwa. Okay, so ya yake yiwuwa? Ku saurare mu a bidiyon mu na next wanda za mu yi next bidiyon mu na huɗu akan basic of forex trading kenan. So insha Allahu duk za mu muku bayani akan abin da ya shafi long and short, leverage, standard lot da kuma pips gabaki ɗayansu insha Allahu, da kuma duk yanda ake amfani da su. So wayannan dai investing.com da kuma baby pips ɗin nan da kuma forex factory ɗin nan da na gaya muku, dukansu website ne.
Kowane za ku iya shiga ku rubuta baby pips, sai ku shiga calculating. So insha Allahu shi ma za mu yi muku bidiyon yanda za mu shiga ciki insha Allahu a next bidiyon mu, idan muka shigo cikin bidiyon mu na wato technical analysis. So sai dai kada ku manta da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, hakan zai sa mu tabbatar cewa lallai kuna tare da mu. Okay, so mun gode, sai idan mu haɗu da ku a bidiyo na huɗu.